Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na Zauren Malam da Kuro. Zaure ne wanda ya saba tattaunawa tare da malam domin a ilmantar da al'umma akan abin da ya shafi addini, su bugo waya su yi wa malam tambayoyi akan abin da ya shafi addini, don malam ya yi bayani bakin gwargwado kuma al'umma su ilmantu. Abubakar Yahaya shi yake gabatar da wannan shirin, kuma wata lalura ta hana shi, ba zai iya samun dama ba. Yau ni ne zan jagoranci wannan shirin. Akramakallahu, barka da shigowa.
Da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin. Da farko, kafin a shiga cikin shirin, game da shi al'adar shirin, malam kan yi mana wata matashiya akan wani abin da ya shafi rayuwa ta addini. Akramakallahu, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta yau dai abin da shirin za mu buɗe da shi shine fata da kowane musulmi yake yi ma kansa. Muka kawo kamar wasu sabuba da za su iya tabbatar masa da wannan fata din. Kowane mutum ya yi sallah ko ya yi wata ibada ko ya ga wani hatsari ko wani abu daidai damar da shi, yakan yi fatar cewa Allah ya sa mu cika da kyau, Allah ya sa mu bar wannan duniya lafiya, Allah ya ba mu kyakkyawar cikawa. To wannan fata ta sa muka tattaro wasu abubuwa kamar guda 15, za mu faɗe su a gurguje saboda lokacin na tambaya ne ba na dogon bayani ba ne. Waɗannan abubuwa malamai sun ce suna sabbaba kyakkyawar mutuwa, ma'ana mutum zai yi kyakkyawan ƙarshe a cikin rayuwarsa insha Allah idan ya bi waɗannan abubuwa. Abu na farko da zai yi shi ne tahqiqul iman, ma'ana tabbatar da imaninsa na Allah ne guda ɗaya. Allah zai bauta ma, Allah yake masa komai, in ya rasa Allah, in kuma ya samu Allah, in ya rashin lafiya Allah, idan ya yi lafiya Allah, duk abin da ya samu dai Allah, yana tabbatar da imaninsa da Ubangiji. Wannan yana taimakawa wajen samun kyakkyawan ƙarshe. Na biyu, al-istiqama, shine dawwamuwa akan yin aiki na gari. Na kada a same ka kana munanan ayyuka, kana kuma kyawawan ayyuka, kana gwama su, watakila munanan su fi yawa. Amma idan kyawawan ayyukan ka su suka fi yawa kuma ka samu tabbatuwa akan wannan, to Allah tabaraka wa ta'ala ana da kyakkyawan tsammani zai maka kyakkyawan ƙarshe a rayuwarka ta duniya. Sannan na uku shine fi'ilul ibadat ma yu'azu bihi, aikata abin da aka yi maka wa'azi da shi a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnar manzon Allah, ka yi ƙoƙari. Ba duka cewa ake sai ka gama ayyukan alheri ba, don gaskiya wannan ba zai yiwu a wajen mutum musulmi ya ce duk ya gama aikin alheri. Hasali ma Alƙur'ani shi ma cewa yayi wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min, wanda duk ya aikata min as-salihati daga cikin ayyuka nagartattu, ba dukkan su kake iya aikatawa ba. To yawan aikata ayyukan alheri suna taimaka ma ɗan adam wajen kyakkyawan ƙarshe, ya yi mutuwar shahada. Abu na huɗu shine alhifazi ala sala, wato mutum ya kiyaye sallolinsa. Idan lokaci ya yi mutum ya yi ƙoƙari, idan wurin jam'i ne ya samu ya jam'i, in kuma ba gurin da zai samu jam'i ba ne shi kaɗai ne, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya yi sallar a kan farkon lokaci, wanda yana tabbatar masa da samun cikawa da kyakkyawan ƙarshe. Na biyar shine fi'lu ta'at, aikata dukkan ayyukan da'a. Akwai masu sauƙi, akwai masu wahala. Kamar tashi da daddare yana da wahala, dimun da'iman ka karanta Alƙur'ani yana da wahala, amma Allah ya sauwaƙa mana ayyukan da'a. Shine kana tafiya akan titi zaka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hasali ma waɗannan kalmomin su ne suka fi soyuwa a gurin Allah. Kuma akwai cikin magabata waɗanda in ya ɗauki lomar tuwo ma ya sa a baki, kafin ya kawo ta biyu yakan ce subhanallah. Saboda haka wannan aiki ne mai alheri kuma mai yawa. Manzo Allah kuma ya ce dama kalmomi ne masu sauƙi, masu sauƙi a faɗa da harshe, amma masu nauyi ne akan mizanin ɗan adam gobe kiyama. Waɗannan mutum ya yawaita su zai samu kyakkyawar shahada ko kuma kyakkyawan ƙarshe. Na shida shi da iktiyaru suhbatu salihah, mutum duk yadda za a yi nemi aboki na gari.
Saboda aboki na gari ba zai tabar da shi ba. Wannan zai sa su rinka amfanar juna. Shi yasa manzo Allah yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa. Saboda haka falyanzur man yukhalilu, ya kalli waye zai yi abota da shi. Abota da mutum na gari yana sa ka samu kyakkyawan ƙarshe, kamar yadda Luqman ya faɗa, yake cewa ka zauna da mutane masu bautar Allah, in alherin su ya sauka za ka samu. Kada ka zauna da mutanen da ba sa bauta ma Allah, saba masa suke yi, idan musifa ta sauka a kansu za ta shafe ka. Abu na abin nan wato na bakwai shi ne almudawamatu ala ta'a. Wannan kuma yana buƙatar yin addu'a kullum ka dawwama akan yin da'a, wato ka samu haka. Wannan ba zai samu ba sai ta hanyar kullum kana roƙon Allah ya tabbatar maka da imaninka, ya sa ka zamanto mai abin nan mai imani. Na takwas shine tajdidu tauba, wato ka rinka jaddada tubarka. Kada ka rinka kallon kanka duk yadda kake da kyau, da yadda kake salloli, baka kallon haram, baka maganar haram, baka cin dukiyar mutane, baka wani abu. Wannan kada ya yaudare ka zama ba za ka tuba ba. Ka yawaita yawan tuba a ga wajen Allah, cewa dai har yanzu kai baka da sika matsayin cewa kai mai ba mai laifi ba ne. A'a, kana da laifi a gurin Allah. So abu na 10 shine ihtimamu bi salahil qalbi, ka himmantu da gyara zuciyarka. Ma'ana kada ka rinka barin hasada tana zama cikin zuciyarka, kada ka bar mugunta tana zama a zuciyarka, ka ji kullum kai keta kake so ma wani, ka ji kullum fatar ka shine wani ya rasa, ka ji kullum kai fatar ka shine wani ya samu rashin lafiya ko ya samu kansa cikin wahala. Yi ƙoƙari ka wanke zuciyarka daga wannan, zamanto dukkan mutane kana musu zaton alheri. Shi ma Allah sai ya sassauta maka, zai baka kyakkyawan ƙarshe insha Allah. Na 10 shine as-sidqu ma Allah, ka gaskata Allah, in ya faɗa ka ce eh haka ne. Kada ka tsaya kana ja ko kana wata dabara ko wani wayo, duk abin da ya faɗa ka tsaya ka gaskata shi a haka. Sa'an nan na 11 shine husnul khuluq, kyakkyawar ɗabi'a, wato shine rangwanci wa mutane, a yin afuwa, yin yafiya, zamantakewa mai kyau, amfanuwa da kai da al'umma za su yi. Duka waɗannan yana daga cikin abin da ke jawo maka mutuwa mai kyau, ka yi kyakkyawan ƙarshe. Na 12 shine kasratu zikrullah, mutum ya yawaita ambatan Allah. Ambatan Allah yana da yawa, akwai wanda ake a zuci, akwai wanda ake a harshe. In ka kalli sama ma kace sai Allah, wannan shi ma ka tuna Allah. In ka dubi tsirrai kace sai Allah, wannan shi ma tuna Allah ne. In ka buɗe Alƙur'ani ka faɗi wata kalma, shi ma tuna Allah ne. In ka tsaya kai ta subhanallah, shi ma zikirullahi ne. Sannan na 13 shine kasratu qira'atul Qur'an, in zai yiwu ka samu yawaita karatun Alƙur'ani, waɗannan suna taimakawa. Sannan na 14 shine hifzul amana, in an baka amana ta aiki ko ta ofis ko ta matarka ko ta 'ya'yanka ko ta makwabcinka ko ta abokin zamanka ko a kasuwa ko a ofis wajen aiki ko siyasa ko menene, karkaci amana, ka tsare wannan amanar, yana sa ka samu kyakkyawar cikawa. Na ƙarshe shi da aka ce as-sidqu fil hadis, in za ka yi magana ka faɗi gaskiya. Waɗannan jama'a su ne abubuwa da malamai suka tantance suke cewa za su taimaka ma mutum wajen kyakkyawar ƙarshe. Kuma dukkan fatar mutum musulmi kullum shine za ga mutum ko sallah yayi, in ya ɓoye wasu addu'o'in ma, amma bai cika ɓoye cewa Allah ya sa mu gama lafiya. Za ka ji a masallacin an gama ka ji mutum yana cewa Allah ya sa mu gama lafiya. Waɗannan su ne suna daga cikin abin da suke sa ɗan adam ya samu kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu kuma tabbatar da mu akan waɗannan abubuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe ɗin. Wannan shine abin da za mu buɗe.
Amin ya Allah. To malam, kafin mu je ga masu sauraron mu, a cikin gaɓoɓin wanda ka faɗa, ka ce akwai zikiri wanda ake yi na a bayyane da kuma na zuciya. Ya za a bambance masu sauraro?
Zikiri na zuciya shine at-tafakkuru fi khalqillah, kamar yadda manzon Allah ya ce tafakkaru fi khalqillah, ku yi tunani a cikin halittar Allah. Wannan tuno Allah ne. Wala tafakkaru fillahi, amma kada ku yi tunani akan shi Allah. Ma'ana tunani akan Allah shine yanzu in ka tsaya kana tunani akai na, sai kai ta tasawwar cewa in baka sani ba, baka taba gani na ba, ka rinka cewa mutumin nan dogo ne ko gajere ne ko yana da kiba ko kuma a'a baki ne ko fari ne. So wannan ba a yi ma Allah irin wannan tunani. Shi yasa annabi ya ce kada ku yi tunani akan shi Allah din, amma ku yi tunani akan halittun Ubangiji. Ka kalli rana kana zaune, tafakkur ne, tunani ne. In ka kalli ruwan sama yana zuba, tunani ne, baka furta ba. Wannan tunani ne ruhi wanda rai shi yake wannan tunani, zuciya ita take wannan, kuma dukkan su aikin ibada ne. Da wanda kuma zaka zo ka zauna ka buɗe Alƙur'ani ka karanta, Ko kuma da wanda zaka zo ka zauna kana subhanallah ko Allahumma salli ala Muhammad da dai sauran waɗannan abubuwa wanda harshe yake yin su. Waɗannan su ne bambance-bambance da suke da abin a ciki gaskiya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya yi mana kyakkyawan ƙarshen.
Amin malam.
Yanzu kai tsaye za mu taho gare ku, kuma za ku iya neman mu a kan layukanmu na 08028117338 ko kuma 07036953846 su ne layukan da za ku iya kiran mu ku yi tambayoyi ga malam. Duk da dai na ga mun buɗe layin kuma na ga ɗaya layin namu yana tare da matsala, to amma dai kai tsaye ku nemi mu akan layi na 070 ɗin wanda na ga shi ne ya kawo wancan ɗin. Idan mun yi dace ya dawo za ku yi sai mu, amma kai tsaye ku nemi akan 07036953846 shi ne layin da ku kira ku yi tambaya ga malam. Ga mai kira da farko. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan layin ma dai ba ma jin sa, sai dai ku sake neman. Assalamu alaikum. Wa alaikum, amma rage rediyon kusa da ki don mu ji ki sosai. Wa alaikum assalam. Amma ki rage rediyon kusa da ke da Allah sai mu ji ki sosai, ko ki kashe rediyon gaba ɗaya. To malam yana jin ki, amma dai baki kashe rediyon ba ko?
Ai ba ta masu
Eh, to ba amma dai wata ƙara na shigo mana ba ma jin ki sosai, amma yi ci gaba tambaye ki. To layin nata ya yanke.
Ya tsinke.
Sai dai to da Allah za a kira mun da rediyo a kusa a kashi dan mu ji mutum sosai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malaman zaure, ina muku fatan alkhairi.
Yauwa, muna yi miki fatan alheri ke. Me
Yawwa, ina da tambaya ne wanda malam nake so ya amsa mu.
To malam yana sauraron ki.
To mace ce mijinta ya rasu, ya barta da 'ya'ya ƙanana, kuma 'ya'yan ba su girma ba. To amma baban ya mutu ya bar musu dukiya, kuma a ciki ne suke ci suke sha, duk wani sha'ani na rayuwa dai a ciki suke yi. To a haka dai kuma mahaifiyar kuma daga baya ta zo ita ma ta rasu, 'ya'yan suka girma. Sai suka tashi suka ce to ina abin da mahaifinsu ya bar musu? Sai ake cewa ai uwarku ta cinye muku dukiya. A halin kuma ba wani abin da ta yi a ciki, a cikin kaso uku ma bata ci kashi ɗayan ba. To wannan dukiyar da ta ci na 'ya'yan nata akwai haƙƙin da Allah zai kama ta da shi ne ko kuma babu? Shi ne nake so malam ya mun karin bayani a ciki. Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin ya hayya ya qayyum. To ga
To na farko dai mutumin da ya tafi lahira ba mu cika son magana a kansa ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma sai in an matsa mana ba yadda za mu yi sai mu magana. Amma mutumin da ya tafi lahira tun da ‘ya'yanta ne kuma aka yi wannan abin din, ba wai ina cewa an yi daidai ba ne, amma da ya kamata a ce an rufe maganar, tun da ai annabi ya ce anta wa maluka li abik, kai da dukiyarka duk na babanka ne.
Babu.
To sannan kuma malamai sun tafi akan cewa idan uba ya samu wannan damar to uwa ta fi shi ma cancanta, domin ita haƙƙi uku aka bata, sannan aka ba wa namiji an huɗu, aka ba wa baba. To amma dai abin da ya kamata a yi idan an samu irin wannan tun farko, shi musulunci ai yana da tsari, tsarinsa kuma shine idan an mutu an bar yara da dukiya da uwarsu, to sai a raba gado. A raba gado, idan an raba kowa Allah ya faɗi rabonsa a ciki. To sai shi Abubakar Jazairi ya ambata a cikin Aisarut Tafasir, ya ce abin da za a yi shi ne, idan akwai baffane masu amana, wato kenan waɗanda za su iya riƙe wannan dukiya, idan akwai su masu amana, to za a danka dukiyar a hannunsu. Ya ce su kuma za su ci gaba da sarrafa ta a bisa yadda shari'ar Allah ta ce a yi. Ya ce domin idan ba a sarrafa ta ana kasuwanci da ita ba ma, to zakka zai iya cinye dukiyar marayu. Yau a cire, gobe a cire, kuma tana nan a yadda take ba a sarrafa ta. Sai ya ce wa ya zama wajibi ma a sarrafa kuɗin. Idan an sarrafa kuma ka'idar da ake shine sai ya zamanto kamar sharika ce, ma'ana uwa tana da nata in bata karɓa ba ta bari, ‘ya'yan duka kowa yana da hannun jari a ciki. Abin da ake an yi kasuwanci a wata guda, sai a zo a cire abin da za su ci a abinci, sai a cire sai a sai abinci kuma a rubuta a ajiye, sai kuma a ci gaba da yi kafin wani watan. Watan shi ma in ya zagayo, to za a sake cire abin da za su ci abinci na wannan wata guda ɗin. Ya ce da izinin Allah in dai za a bi Allah ta wannan hanyar, To ko Allah sai ya sa albarka akan wannan. Kuma ni na gani, don ni victim ne na wannan abun din. An yi shi a gabana, kuma mu muka tsaya aka yi, kuma yanzu yaran kowa yana da kuɗinsa, kowa ma yana da gidansa. To kuma sun haura ma 10, kuma abin da suka bari abin da uban ya bari bai fi kuɗin gida ba. Abin da mutane suke yi shine ba sa son su bi Allah. Me yasa uwar za ta sa kuɗin a gaba ta yi ta ci ba a raba gado ba? Saboda na farko ba a bi Allah ba, shi Allah ne ya ce a raba kuma sai aka ki, kaga a nan zai ba da matsala. Sannan na biyu, ta yaya ake ci? Domin Qur'ani ya ce man kana minkum ghaniyan falyasta'fif, wanda duk ya zama wadaci ne kar ma ya taɓa dukiyar. Man kana minkum faqiran falyakul bil ma'ruf, wanda ya kasance ba shi da shi to sai ya ci da ma'ruf. To wannan shi da mizani da za a bi a auna. Yanzu hukuncin da za mu mayar akan wadda ta yi wannan aikin ya danganta da niyyarta. Babu shakka Allah ya ce wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Allah ya san mai gyara, Allah ya san mai niyyar barna.
To amma an ce bata ci ma 1/3 wai na dukiya.
To in ma dai bata ci 1/3 ba, ai kwananta ne kare. Wataƙila da an wuce haka za ta iya cin sama da 1/3 aiko? Zai iya yiwa. Amma dai a yadda ta yi, Allah shi ne mafi sanin gyara take nufin ko barna, da wannan Allah zai mata hukunci a kai. Sannan kuma da ta rasu, tunda bata ci 1/3 ba, ina sauran kuɗin? Dole a samu ina wannan kuɗin ya koma. Tunda bata ci 1/3 ba, to akwai 2/3 ya rage. Har ma 2/3 da wani abu a kai, duk ya rage. To su waye suka riƙe? Saboda yaran yanzu suna tambaya waye, amma ita tunda ta tafi lahira, zan so a bar maganarta. Ubangiji in ya ga dama ya mata afuwa idan da kyakkyawar niyya ta yi. Wallahu ya'lamul mufsida, Allah ya san mabarnaci kuma ya san wanda yake da nufin gyara. Da wani abu ta yi, ita za mu bar wannan. Amma tambayar mu yanzu shine 2/3 da toliyarsa, tunda an ce bata ci 1/3 ba, to akwai 2/3 da toliya yana nan yana a ina yake?
Wannan shine abin bincike.
Wannan shine abin da ya kamata a yi bincike. Idan mai tambayar nan ko ƴaƴan yatta ne ko ƴaƴan ƙanninta ne, dole ta fito da 1/3. In kuma baffanai ne, dole su fito da 1/3. Domin yanzu su ne ma ake da tsammanin za su ci da zalunci. Su ake tsammanin za su ci da zalunci don ba su da gado ga waɗannan yaran. Yaran uwar ita ne take da gadon su, duk da dai ba mu san yan uwantakar yadda yake ba, amma dai a zahiri abin da ake nema shi da yanzu 2/3 nan a ina yake. Ya kamata ta fito ta gaya wa mutane cewa ga inda 2/3 suke, sannan sai a neme su. To sai a ce ga abin da babanku ya mutu ya bari saura, amma saura mahaifiyarku ta yi tasarrufi kuma kun ci daga ciki. Saboda haka 2/3 nan da ya rage, da toliyarsa, shi ne gadon da mahaifinku ya bari, sai a raba musu akan mizanin shari'a.
Da toliya. To bara mu tafi ga wani tambayar.
Na.
Assalamu alaikum. Yawwa. To me tambayar ka ga malam? To.
To abu na farko dai tukunna, shi musulunci yana da nasa ka'idoji. Wala Allah yaron nan da ake ganin yana yankawa da arha bai san yadda aka sai dabbar ba, shi yaro ne a gurin. Idan an san saboda bai sani ba ne, to baya halatta ya haka. Saboda tukunna ma sharuɗa na ciniki shine ka zamanto baligi, ka zama mai hankali, ka zama abin da aka saya za ka iya mika shi a yanzu yana gabanka. Sannan shi mai saya ya zamanto baligi kuma mai hankali, ba maganar musulunci a cikin wannan babin, don za ka yi ciniki da wanda yake ba musulmi ba. Saboda haka waɗannan su ne sharuɗa da ake buƙata. Musulunci ya ƙi ciniki da yaron da bai balaga ba, saboda za a iya masa wayo. Musulunci ya ƙi ciniki da wanda hankalinsa bai cika ba, don za a iya masa wayo. Musulunci ya ƙi ciniki da wani wanda yake da alamar wauta, don za a masa wayo, saboda a kare masa haƙƙinsa. Kai ma da za ka saya an ƙi a yi da kai idan kana da waɗancan sifofin, don za a iya cutar ka. Saboda haka sai musulunci ya sa hankali da baligi, wato da kuma yarda. An yarda, waɗannan su ne shurut. Saboda haka idan masu zuwa suna saya saboda yaro ne zai yi ta ba su arha, wannan zalunci ne. Domin sun san zaluncin da suke. Shi kuma watakila babban Yana yi ne gwargwadon yadda zai fitar da kansa, saboda shi ya san yadda ya sayo abinsa, kuma shi ya san yadda zai sayar ya ci riba.
Dan shi ya san yadda ya siyo dabba.
An gane? Tare dai da cewa da min babi aula, duk da cewa gasasshen nama ne, amma in ɗanyen nama ne kamata yi a sa sikeli.
A auna.
Kwata na sikeli kaza ne, abin nan rabi na kilo kaza ne, wato biyu uku bisa hudunsa shi ne wato sikeli zai gwada.
Rabi na kwat.
Duka dai a gwaje ake yin sa. An gane? Amma shi kuma gashashe, to gashashe yana da tsinke ne.
Kamar tsire ne.
Yawa, yana da tsinkensa kaza da kaza ne, zaɓa a zuba maka yadda ake.
Balangu ne dai ake yanka shi.
Yawa, to balangu kuma da ake yanka shi, ya kamata shi ma mizanin yanka shi za a iya cewa watakila in ka ba da ₦100 a baka yanka 5 ko a baka yanka guda 10, naira goma goma kenan, ko zai iya yiwuwa a haka. To watakila su kuma sun gane sai su zo su samu yaron sai ba su yanka kamar 15 watakila. To kaga wannan zalunci ne, an ba su na 150 akan me?
A na ₦100.
Akan ₦100. Wannan inda nufi suke zalunci ne, kuma Allah zai hukunta su akan wannan, saboda an cuci mai kayan.
Masha Allah.
Na.
To bara mu tafi ga wata. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da wa muke magana?
To kai tsaye kana magana da ɗan malam kuma daga jihar Borno, barkan ku da.
Yauwa barka, me tambaya ka ga malam?
Na'am, tambaya na malam da farko ina tambaya ne. Da Allah misali in ana sallah in ana rukuwa mutum zai kama gwiwa, akwai waɗanda nake gani suke kama ƙasa da gwiwa, ba gwiwa ba kuma sun ɗan wuce gwiwa haka. To da Allah ina tambaya ne malam ya gaya mini mene asalin gaskiyan wani abun. Sannan kuma misali ana cikin masallacin an yi sallah haka. In an haɗa idar da sallah za a ce a kawo salatin annabi. Misali in kana addu'o'in ka naka na kanka, in liman ya ce to a kawo salatin annabi, me ya kamata ka ci gaba da naka addu'o'in ne ko ka bi liman din a yi ta wannan addu'an da liman ya ce a yi salatin annabi, an idar da nashi sai ka zo ka ci gaba da naka? Assalamu alaikum.
To mun gode. To kusan tambayoyi biyu yayi.
Abu na farko shi ne cewa wasu suna kama hannun ƙasa da gwiwa. Ya kamata kuma ya ce wasu suna kamawa sama da gwiwa, wasu kuma suna kamawa daidai gwiwa. Duk in bai wannan tambayar mu ya kamata mu kara masa. Amma duk waɗannan kowanne ba wanda zaka ce sallarsa ba ta ba kuma ta yi. Almuhimmu abin da aka fi kula da shi a cikin ruku'i shi ne cewa bayan ka ya zama yayi flat. Wadda manzo Allah idan an zo siffanta ruku'insa an ce in an da za a ɗora ƙwarya za ta zauna, ba za ta yi gangara ta wajen kanshi ba, ba za kuma ta gangara ta bayan shi ba, saboda tsabar daidaito da yi.
Za ta zauna.
Amma nassin fuqaha ya dabi cewa a sanya wad'ul abin nan alar rukubatai akan gwiwa, ba ƙasa da gwiwa ba, ba sama da gwiwa ba.
Akan gwiwa.
Don haka an ambata. Amma idan mutum bisa kuskurensa ne ya kama sama da gwiwa ko ya kama ƙasa da gwiwa, amma flat bayansa ya tafi yadda ya kamata, wannan sallarsa ta yi. Amma abin da aka fi so a bisa mustahabbi ne, da haka mustahabbi in an bar shi baya ɓata sallah. Yawa, saboda haka ya kama gwiwarsa shi ne aka fi so. Wannan shine abin da aka fi so. To sai kuma cewa da yayi in an yi sallah liman yana cewa a yi salati ma annabi. Kana da zabi ne. Wasu malamai sun yi abin, akwai bayanai masu yawan gaske cewa liman zai jagoranci addu'a bayan an yi sallah ko ba zai jagoranta. Akwai malamai da suke da ganin sa haka, saboda nassin hadisi da ya zo cewa addu'a ana amsa ta duburar salat. Duburar salat, wasu suka ce gurbin sallah. To amma ta haka kai kadai ko ta liman da zai jagoranta, kaga dukkan ku duburar salat ne. To wannan shi ya haifar da saɓani. Ya za ga wasu mutane su yi, wasu mutane kuma su tashi. Amma ma dama cewa ma asali idan ka zo du'a'ul mas'ala da du'a'ul ibada, to sai ga cewa wannan du'a'ul ibada ce. Du'a'ul ibada kuma shine wacce ake yi, manzo Allah ya faɗe su, shine akwai astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam har zuwa ƙarshe. Sannan akwai karatun ayatul kursi, akwai tasbihi 33 uku, akwai kuma karanta falaki da nasi da kulhuwa a gurbin kowace sallah bayanta, akwai karanta ayatul kursi, akwai kuma karanta uku ukun su bayan magariba da bayan sallar asuba. Akwai azkar da yawa. Waɗannan malamai sun dunkule su gaba ɗaya a matsayin su du'a'ul ibada. Du'a'ul ibada ake kiransu, ba du'a'ul masala ba.
Du'a'ul mas'ala kuma na Allah ya ban kuɗi, Allah ya ban lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya sa ya mun kaza, Allah ya sa ka yi kaza ko ka samu kaza, ko ka ci kaza ko kai kaza ko in samu kaza. Su kuma suka ce du'a'ul mas'ala ce, ita kuma in kana so tashi cikin dare ka yi. An gane? Saboda haka wasu malamai sun tafi akan cewa ba za a yi wannan du'a'ul mas'ala din ba a gurbin sallah, sai dai ka yi du'a'ul ibada. Du'a'ul mas'ala idan kana so sama mata lokaci na musamman cikin dare ka tashi ka gaya ma Allah kana da bukatun kaza, kana da bukatun kaza. Domin idan ka kalli dukkan azkar da annabi yake a bayan sallah din, dukkan su idan ka duba babu du'aul mas'ala ba ne, du'aul ibada ce. Ma'ana astaghfirullah abin nan ibada ce, ba roƙon wani abu kake, tuba kake nema, wannan kuma kai da ubangijin.
Ibada ne.
Ayatul kursi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An gane? Ala ayyati halin ba wani tabbataccen hukunci sai ka saurari liman ya gama salatin sa sannan kai naka. Daga zarar liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, to an rabu da liman.
Ma'ana koyi ya ƙare.
Yawa, koyi ya kare.
Yanzu kai kan kanka.
Amma kafin a yi sallama ba ka da izinin yin wani aiki sai na liman. Daga liman ya ce Allahu akbar, kabbarar harama, kai ma ka faɗa, to ba ka da yanda za ka yi sai yanda ya yi. Amma yana cewa assalamu alaikum, to kun rabu. Ina fata an fahimta. Don haka ba tilas sai ya zaunar da kai ka saurari addu'a shi. Ba tilas akan wannan. Wannan shine abin da nasi ya faɗa. Saboda manzo Allah ya ce miftahu sala at-takbir. Abin da yake buɗe sallah wato shine at-takbir. Sannan ya ƙara da cewa tahrimuha at-takbir. Abin da yake haramta maka kai wani aiki shine ka ce Allahu akbar, kai kabbarar harama. Tahliluha at-taslim. Abin da yake halatta ma kai magana ko ka tashi ko ka zauna ko kai abin da zaka yi shine sallama. Kana cewa assalamu alaikum, ya halatta kai tasbihin ka a waje, ya halatta ka kama hanyar gida, amma an fi son ka zauna a gurbin sallah.
To malam, kaman na san Shehu Usman Dan Fodio ya kawo cikin Ihya Sunna. Shi ya nuna ma cewa kwata-kwata kaman ba daidai ba ne.
Eh to ai littafin Shehu Usman Dan Fodiyo na Ihya Sunna wa Ikhmadul Bid'a yana nan, shi ya lissafa shi ma daga cikin bidiyoyi.
Eh, shi ne ce ya lissafa bid'a ma ne ma.
Eh, shi yana ganin ma ba wani liman da zai jagoranci mutane ya musu addu'a, ya kawo wannan. Kuma littafin nan a nan ƙasar wanda ya yi shi a nan yayi, kuma gaskiyar magana Sardauna yana cikin jirgi daga zuwansa na Makka dawa Najeriya, yana cikin jirgi da cabinet ɗinsa ya ba da umarnin cewa wannan littafin a buga shi na Shehu Usman Dan Fodiyo. Yanzu haka ne yana nan a gidana, ban kawo wannan ba, amma Shehu Usman Dan Fodiyo ya ambace shi ma da cewa bid'a ce kuma bai kamata a yi ba.
To Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Tana daga Abuja Uru.
To me ya tambayar ki ga malam?
Tambaya na shi ne mace ne in tana al'ada za ta iya ɗaukar Alƙur'ani cikin ne ta yi karatu?
To malam, za ki ji tambayar ki insha Allah.
Gaskiyar magana akwai mutanen da suke ta maganganu irin wannan, amma ni ina da tsoro in ce mace tana al'ada ta ɗauki juz'in ma Alƙur'ani. Ni ina da tsoron wannan, saboda nassin Qur'ani ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, kuma ita ba ta cikin masu tsarki. Wacce aka yarda mata malama mai koyarwa, ma'ana tana so ta koyar amma ba za ta iya haddato abin da za ta rubuta na Alƙur'ani akan allo ta koya ma yara ba. To ita wasu malamai suka ce ya halatta ta riƙe wani ɓangare ta rubuta, in ta rubuta ta rubuta rufe ta aje. Kai wasu malaman kuma cewa suka yi wani ya zo ya buɗe mata Alƙur'anin ta rinka kallo da idanu tana rubutawa, nan ma ba a yarda ta taɓa shi ba. Yawa, wannan kenan. Sa'annan wasu malaman kuma suna da kallon cewa za ta iya karantawa ne, ba za ta iya taɓawa ba. Ba sani ba ko an gane. Za ta iya karantawa daban, za ta iya taɓawa kuma daban. Za ta iya karantawa ala zaharil ghaibi, a qalbi, shi da akan kafin zuciyarta da take hadda da shi za ta iya tilawarsa. Wannan an yadda. Amma taɓa shi, wannan akwai maganganu da yawa wanda malamai suna ganin kawai mace nufin asirinta da biyayyarta ga Allah shine ta bar taɓa Alƙur'ani ko juz'in Alƙur'ani a lokacin da take jinin haila, kawai ta yi haƙuri, abin da ta haddace ta karanta shi a tilawance.
Ma'ana kamar yadda jamhur suka tafi.
Yawwa, eh, wannan shine abin da yafi.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da
Yau da wa muke magana kuma me tambayar ka ga malam?
Ina ba magana da baban da kai biyu.
To menene tambayar ka ga malam?
Mai tambaya na, to ni kuma ina da janaba.
Zan iya karatu ne?
Yawwa.
To, to mun gode ƙwarai.
Ya gaida malam.
To dama kuma ina son in ƙara da maganar mai janaba, sai kuma gashi Allah ya daidaita ma tambayar akai.
Eh, ya daidaita.
Saboda su galibi mata idan ka faɗi irin wannan su sai su ga kamar wasu su akai.
Mm.
Ya za a ce kawai ba za ta taɓa juz'in ba ma? Sai wata ya ce ta ganin kamar an washe ta ko an ba wa sarki aka ba, mahaliccinki ne yake magana kuma masoyinki ne wanda ya fi ki ma sanin kanki, ya fi ki ƙaunar kanki, shi ke da littafin, shi ke da shari'a, shi ke doka.
Mm. Mm. Mm.
Shi karan kansa namiji ga hukuncin da Allah ya ɗora masa. Wannan mai tambayar ya tambaye mu.
Mm.
Manzo Allah cewa ya babu abin da yake hana ni in yi karatun Alƙur'ani sai janaba. Bisa wannan hadisi mai janaba ba zai karatu Qur'ani.
Kaga kenan kama mai halar kenan.
Kamar ita ma, to kaga ita mai hailar ma ta fi samun sauƙi ai, tunda ita an yadda za ta yi tilawa, tabawa ne ba za ta yi ba.
Zai zama hukunci ta kai kenan. Mm. An ta yi taɓawa ne ba za ta yi ba. Shi janaba ma gaba ɗaya ba za ta yi ba.
Amma shi namiji gaba ɗaya janabar ta hana shi ma ya karanta Qur'ani. Manzo Allah ce ba abin da yake hana ni in karanta Alƙur'ani sai janaba. Da hakan yana da janaba bai karatun Alƙur'ani. Kai ma in kana da janaba ba za ka karanta Alƙur'ani ba.
Ita ma mace tana da janaba ba za ta yi ba.
Yawa ita ma mace idan tana da janaba ba za ta karatun Alƙur'ani.
Amma haila ce za ta iya yi amma ba za ta taɓa ba.
Na'am, idan haila ce to ba za ta abin nan ba.
Mm.
Malamai sun yi ta ƙoƙarin me yasa aka yi wannan hukuncin. Suka ce rangwamen shi ne ita janaba rana ɗaya ake iya samunta, lokaci guda ake iya samunta, kuma ana iya mata wanka.
Mm.
Amma haila ba ta iya samuwa a rana ɗaya. Saboda haka shi yasa ta samu damar da za ta iya yin hadda.
Mm.
Hadda ta haddace za ta iya tilawarsa, saboda za ta iya ɗaukan tsawon kwanaki. Amma janaba mutum ba zai ɗauki yana da janaba ya tsawon kwanaki bai wanka ba. Saboda ita lokaci ɗaya take faruwa kuma lokaci ɗaya take ƙarewa. Don haka za a iya mata wanka, amma haila zai iya yiwa ta wuni yau, ta wuni gobe, ta wuni jibi, kuma haddar zai iya zubewa. Don haka aka yadda mata ita ta yi hadda akan zuciyarta, amma taɓawa ba za ta taɓa ba. Sai malamai suka ce kawai abin da aka yadda mai janaba zai iya, wannan fuqaha'u ne.
Mm.
Fuqaha'u su suka ce aya 1 zuwa 2 abin da ya shafi tsaro, irin kamar yadda yawa kamar falaki da nas, irin yadda aka shafi tsaro, misali mutum yana karantawa don ya tsare kansa daga wani abu, da wannan an yadda da janaba zai iya karantawa, amma tiryan tiryan ya ta haddar alkur'ani ba a yin wannan.
Za ki da nasu kenan. Ta kama kalla kamar wanda za ga misali janaba da daddare ta samu mutum, amma wala Allah tsoron ana sanyi ba zai iya sa ruwan sanyi jikinsa, amma zai iya zuwa ya tsarki ya yi alwala. Shin zai iya yin karatun a wani lokacin ko ba zai ba?
Idan ba zai yi wanka ba yana jin tsoro, to ba a ce masa ya tsarki alwala, sai dai ya taimama. Taimama ita ce na'iba ga alwala, sai ya alwala, sai ya taimama, to ya samu rafa'ul wannan hadas din.
Hmm.
Wannan taimamar ta ɗauke rashin tsarkin, amma na iƙamar yayi sallah ya sallame ne. Shi ma abin da aka ba shi dama kenan.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Da muke magana?
Malam ka da kai da malam sha da kwaro, suna na dai Abdul Joseph, kuma ina kiran ku daga nan babbar kasuwa.
To me ya tambayar ka ga malam?
To tambaya ta guda biyu ne, kuma ina wa malam barka da shigowa da su.
Ina godiya.
Kuma bayan haka kuma ina yi wa malam addu'a fatan alheri irin yadda ya ziyarce ni shago. Gaskiya na yi farin ciki ranar sosai, wannan dama ina so don ranar samu dama yau malam addu'a fatan alheri, Allah ya ji kan iyaye.
Amin amin, na gode malam an
Amin ya hayya.
Gaskiya na ji daɗin ziyara.
kultauza.
Tambaya na da ta farko dai malam, wani bawan Allah ne idan ya cire zakka, to kaman kuɗi mai dan yawa ne, yana da ƴan uwa wanda idan ya dunkule ya ba su zakkan nan, yawanci misali zai ba wa mutum kaman ko 200,000 haka. To sai ga a cikin lokaci kankan wancan ya hidima ya bi. To shi ne sai ya zama idan ya cire zakkan ba zai bayar gaba ɗaya, idan zai ba mutum 200,000 sai ya ba shi 50 ko ya ba shi 100, ya ce ga zakka, shi wancan zai kamar raye ya ga wani lokaci an samu wata 6 ko shekara ya shiga wani hali, yana cikin wani hali, ya ce ga wannan kuma ita ma zakka ne ya kara masa, ba zai ba shi a dunkule saboda ya ba shi a dunkule. Shi ne yake tambaya a wannan hakan da yake daidai ne ko kuma sai ya tambaya ta biyu, wani bawan wani kuma waya daga wani kauye ne haka yake tambaya na, yana neman aure irin haɗin gida ne, yana neman ƴan uwa wato ƴan dangin ƴan baban su ne ko ya dai gaya ma ƴan uwa ne, to yana son yarinya kamar ya kuma yarinyar nan ba ta son. To shi ne shi kuma baban yarinyar kawunsa ne, ya ce shi kuma ya riga ya bashi har ya ba da sadaki, amma yarinyar gaskiya yadda yake nunawa ta nuna cewa in dai shi ne abu zai shi ne yake cewa a yadda yake masa tambaya yake cewa malam ko akwai wani addu'a da zai bashi Wanda zai ya za su ko hankalinsa ta dawo kansa, ko kuma akwai wani shawara da zai bashi. A taƙaice shi ne abin da ni ya kuma waya. Dan har na tambaye shi na ce to in zai ba da addu'a a waya a rediyo an za ka iya ɗauka.
To mun gode ƙwarai da gaske. To wala ka ji tambayoyi guda biyu. Idan
Tambayar shi ta farko na maganar zakka da ya yi, malamai suna da maganganu iri daban-daban. Akwai maganar farko da take nuna cewa mustahabbi ne ake so in za ka ba wa mutum zakka ka ba shi wani abu, alal aƙalli mafi ƙarancin abin da za ka ba shi, abin da zai ɗauke masa damuwar wannan wuni. Amma za ka ji wasu maganganu wani ya ce maka idan ya cire zakka ya ba wa mutum 500 ko 1,000 ba ta yi ba, wannan ba shi da nasi, shi ma mai faɗan ba ta yi ɗin ba. Ba shi da wani nasi da ya ba shi goyon baya akan cewa dan ka ba wa mutum zakkar ₦1,000 ko 500 ba ta yi ba, ba wannan nasi. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma mustahabbi ne abin da ake so, ana so idan mutum zaka ba shi zakka ka ba shi abin da zai kwaranye masa wato damuwa.
an so.
Sannan su mutanen da suke da damuwa kala-kala suke. Akwai mutumin da kashewa ya iya, shi bai iya nema ba. Akwai wanda kuma ba yi da shi amma ya iya nema. To waɗannan idan ka zo ka bambanta su, mutumin da ya iya nema za a bashi, shi zai je ya saya, wanda in ka bashi 100,000 saboda iya nemansa watakila da dogaronsa da ƙoƙarinsa zai iya sawa baɗi ba sai ka bashi ma zakkar ba. To irin wannan su aka fi son ka fifita wajen ba da zakka. Mutumin da shi kuma bai iya nema ba, aikinsa bindigewa, daga an bashi kawai sai ya kashe. Da za ka bashi 300,000 ma watakila bayan wata ɗaya, wani ma in kai garaje ka bashi 300,000 wata bazawara yake kallo.
Sati kai malam wani
Kawai watakila sai ya je kwaso ta ya zo ya ƙara ma kansa liability. To irin waɗannan sai ka kalle shi akan yadda ya kamata. Ɗan uwanka ne, ba yadda ka iya, amma halayyarsa ba irin wacce ake so ba ce, halayyarsa ta bindigewa ne. Ai wani ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, danginsa ne. Ya yi sallama, aka gaya ma Aisha cewa ga wannan mutum yana sallama. Aka gaya wa Annabi. Kafin Annabi ya ba shi damar ya gana, sai Annabi ya ce bi isal ashir. Ya ce tur da irin wannan dangin. Saboda kaga dai kalmar ba ta da daɗi. Wato wani irin dangi ne wadda in ka ba shi ba zai adana ba, in baka ba shi ba zai zage ka. To Annabi ya shiga tsaka mai wuya. Amma da ya shigo ya zauna, kuma da zai tafi sai Annabi ya masa alheri, ya ɗauka ya bashi ya masa komai. Sai Aisha take tambayar Annabi take cewa ya Rasulullah, ga abin da ka faɗa kuma gashi har yanzu ka sake abin nan ɗinsa ka bashi. Ya ce ai wasu mutanen ana kyautata musu don gudun sharrinsu, saboda in ban bashi ma zai je mun sharri.
hasu ma can kenan.
Har Annabi. Ai duk waɗannan abin da kake gani ana yin su gado ne kawai mutane suke tabbatarwa. Saboda haka in baka bashi ba zagi, in kuma ka bashi zai bindige, kuma ya tafi ya ce ma kai inuwar giginya ne, baka ma taimakon ƴan uwanka, kuma wallahi ya san kana taimakon sa. To wannan sai a kalli halayyarsa sai a bashi. Sannan a babi guda kuma malamai sun kawo maganar cewa kana iya jinkirta zakka saboda wani dalili, kana iya kuma wato gaggauto da ita lokacin ta bai yi ba ka fitar da ita, kana kuma iya in lokacin ta ya zo wato kaɗan jinkirta ta ta yi gaba. Amma suka ce sai in dan maslahar talakawa ne ba dan maslahar ka ba kai. Idan wannan ne kai ya halatta. Sannan kuma ai wancan satin da ya wuce mun yi magana a mutumin da ya cire zakka saboda ganin za a lalatar da ita sai ya ɗauki wani abu ya bayar. Sannan shi masara ce yake magana, ya ba wa mutumin wajen buhu 3 amma sai ya lalata, ya je ma ya sayar da wasu, kuma ya dawo masa ya ce shi bai da abinci. To sai yana ganin cewa ya kamata ya cire, idan ya cire zakkar kar ya bashi, sai wani lokaci irin wannan yayi na tsanani. To abinda kuma ya kamata musulunci yake son ya gaya masa shi mai irin wannan halin, wannan zakkar ta fita daga tasarrufinsa. Ma'ana ya cire ta, ya miƙa ta ga wasu mutane da za su zama shaida ko bai da rai ya bayar a bamu wanda ake son a bamu.
Ma'ana kamar yadda ya ce za ka ba da 200,000 ka ba mutum 50,000 sai nan gaba ka sake ɗaukar sai ka ware ka ce ga wani ka riƙe wani.
Yawwa, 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 to amma wannan ka ba ma wanda yake zakka ce ka ayyana masa. Saboda in ka ajiye a gurinka baka ayyana ta a matsayin zakka ba, ka danka ma wani ba, idan ta lalace musulunci ya ce sai ka biya. Don kai ka ajiye kuma baka fitar da ita kenan ba. Ba shi wadda Yan mutanen ka duk ba su san cewa an fitar da ita ba. Saboda haka Eh, to shine ai shi yasa sai ka ayyana ta ka babu wani.
In kuma rai ya halinsa ba.
Wannan shine abin da ake so. Idan lokacin yayi sai a miƙa masa, amma dai ta fita daga hannunka a matsayin zakka. Kai ka riga ka fitar da ita, kuma kowa ya sani ka fitar da ita. Innama wanda za a bashi ne an bashi a yanzu, kuma nan gaba zai iya halakaswa, ana son shi ma a koya masa tattali, ba matsala a yi wannan.
To game da mai mace kuma fa?
Game da wanda yake neman mata kuma shi baban yarinya ya ce ya bashi, eh, har ya ba da sadaki, ita kuma yarinya ta ce ba ta so.
Ya ba har ya ba da sadaki.
To gaskiyar magana, musulunci idan mace ba ta so bai kamata a mata tilas ko an ba da ita. In dai za mu bi manzon Allah ne, ba ra'ayin kanmu za mu bi ba, don wasu suna bin ra'ayin kansu su ce ai su ce dole sai ta aura. Malam Abdulkadir, zaman aure zama ne na soyayya, zama ne na ina son ka kana so na, a nan tausayi yake, zama ne na ina son ka kana so na, a nan biyayya take, a nan ne za a maka duk abin da kake so kuma kai ma za ka yi abin da kake so. Yanzu da shi ne baya son ta, ko magana ba za a yi ba, ya tafi kenan kawai.
Sorry.
In an masa magana ma wataƙila ya faɗa wa mutane maganganun da ba shi kenan, shi baya so.
Sai ni ba na so.
To dan me ita sai an mata tilas? Babu dalili, wallahi babu dalili, in dai a shari'ar Allah ne. Saboda ai cewa fankihu ma tsaba, kuma fankihu din da aka ce ku aure abin da ya muku, shi namiji ya ɗauka shi kaɗai Allah yake magana da shi. Har ita ma mace an mata cewa ta auri wanda take so, shi ma namijin an masa cewa ya auri wanda yake so. Sannan an zo da Khansa'u, sahabiya ce, an zo da ita, babanta ya zo gaban annabi da ita cewa ina so zan aurar da ita ga wani sahabi ne, shi ma wancan din za a aurar masa da ita, amma ta ce ba ta son sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, Khansa'u, ki zartar da umarnin mahaifinki mana, tunda babanki yana son sai ya aurar da ke. Sai ta tambayi manzo Allah ta ce, hakan din da kake gaya wa manzo Allah in zartar da umarnin mahaifina, shin Allah ne ya ce in zartar masa ko shawara ce kai ma kake bayarwa? Manzo Allah ya ce a shawara ce. Ta ce to ba dole. Sai manzon Allah ya kalli wanda zai aura din ya ce masa, kai haƙuri, baka da mata, wannan auren ba zai yi ba saboda ba ta so. Ka dubi littafin nan da ake kira Shakhsiyatul Mar'a, mutuntakar ya mace, yana da shafi kusan 700 da wani abu, duk wallahi akan aure yayi shi, da mutuntakar mata duk akan aure yayi wannan. Saboda haka ya kawo kisoshi da yawa waɗanda ba a yi wa mace tilas, domin in ka mata tilas, da'ar da ake so ta yi na Allah, auren ya sama mata lada, ba za ta yi ba. Kai hatta shakhsiyar mutuntakar, wato jinsiya na alakar auratayya, ba za a same ta ba, kuma duk wani abu da zai kwantar da hankali ba za a same shi ba. To ka zaɓar ma ƴarka ta rayu ƙarƙashin saba ma Allah kuma ƙarƙashin aure? Wannan yasa manzo Allah ya kawar da auren. Batun wata addu'a kuma da cewa wai za a bashi wata addu'a cewa wai yayi yawwa.
Ko ta so shi.
To akwai matakai, ba addu'a ba ce, akwai matakai wadda ake yin su, ai jibilatul qulubu ne ila man ahsana ilaiha.
Alamu.
Allah ya halitta zuciya tana ƙaunar wadda yawwa.
Yake kyautata mu.
Wataƙila inda kyautatawa ne yayi watsi, ya rinka kyautata mata a neman, kuma ya lafazi masu kyau, ya rinka magana masu kyawu waɗanda suke na hankali, masu kamun hankali. Ba wai kawai gadara ce yanzu ai babanki ya riga ya bani ke bayar da kika iya, ko ma ya za a yanzu kan sai dai ayi. A wannan tunzura ta kawai kake, kuma hauka kake yi, ba za ka samu abin da kake nema ba akai. Amma cewa wai abin nan wata addu'a babu laifi, ba sai mun gaya masa ga wata addu'a ba, babu laifi ya roƙi Allah. Amma ni abin da zan so ya faɗa yawa shi da in ya zo addu'ar ya ce ma Allah, ina son yarinyar nan in aure ta, idan alheri ne a rayuwata da addini na da makomata a lahira, ka tabbatar da wannan, ka juya min zuciyarta ta so ni.
Da istikhara kawai.
Idan babu alheri a ciki, to Allah ka canza min abin da ya fi alheri. To wannan kaga ya gaba ɗaya yanzu ya sake ƙarfinsa, ya sake dabararsa, ya sake wayonsa, ya ba ma Allah zabi. To in babu alheri Allah zai warga zaɓin.
Kuma kar makallahu, ni dai akwai abin da na yi imani da shi, duk abin da na tunkara. Na haddace istikhara na kusan ina fiye da shekara 20 ko 25.
To ai kai abin da ya kamata.
Duk abin da na tunkara in dai na yi ta kawai, in dai ba alherin zan ga ya watsu kawai.
Ai manzon Allah cewa yayi Duk wanda ya ba mu Allah zaɓi ta hanyar istikhara, sai Allah ya masa zaɓi.
Ma'ana ba wai a istikhara a ce wai ka gani a mafarki ko ga wani.
A wannan duk shirme ne, ba abin da zaka gani a mafarki, sai dai kawai Allah ya raba abun. Amma ba wani abu, ai kamar Lailatul Qadr ne ana cewa wai in ka fito zaka ga Makka ta duk duniya an share filinta ne kawai, daga nan zaka hango Ka'aba. Duk zancen banza ne wannan, ba gaskiya ba ne.
Insha Allah ya samu dace.
Yawa, wani abu ne kawai Allah zai farraka abin. Shi manzo Allah cewa duk wanda yayi istikhara, yayi addu'ar. Kuma istikhara ba wani zaka sa ya maka ba fa, kai da kanka zaka yi, ba wani ake sawa ayi ba.
Kai da kanka. Tunda sun sabai
Saboda haka akwai masu zuwa suna neman kuɗi wai za su yi istikhara.
sun ce annabi na koya musu kamar yadda yake koya musu karatun Qur'ani.
Aha, in haka ne su ga manzo Allah ya musu mana, ai yafi kowa. Amma sawa kowa yayi, saboda haka wani ya zo ya zauna wai zai je maka istikhara, zai karɓi kuɗin ka ne kawai, amma ba abin da zai maka.
Gaskiya ne.
Yawa, da yawa masu cewa za mu maka qiyamul laili, kwana yake yana bacci ya karɓi kuɗin.
Ya ci kaji kawai.
Mu mun zauna a tsangaya kuma mun san abin da ya shekara ta 18 ko 19 ma ina tsangaya, duk matakan nan na bi. Na kuma rubuta Alkur'ani, kada wani ya mun zancen da ba shi kenan ba. Yawa, na san waɗannan abubuwa duka. Saboda haka zance ne kawai wani zai maka, kuɗin ka kawai za su karɓa su je su zauna.
Kawai.
Kwanciya ake kawai, a yi bacci sai da safe a ce ka kawo kaza.
Ai kawai.
In an yanka kazar aka gasa ta, sai a ba mu almajirai, sai ku ce Allah ya biya buƙata. Ita ce iya addu'ar da za a maka.
Shi ke na gaba ɗaya.
An gama, kuɗin ka sun tafi.
Insha Allah ya samu dace. Ta bara mu tafi ga assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Da wa muke magana?
Wannan mai dace da suna na Ala Buba Shango.
To me gudun mu tambaya ka ga malam?
Eh, to ina muku fata alheri da kai da babban malamin mu, Ubangiji Allah ya ƙara mana irin sa a ko'ina.
Amin, muna godiya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To tambaya ta ta farko dai malam, akwai yayin da za a yi sallah hakan nan kamar a waje ana ajiye sutura. To wani yana ajiye ta a gaban sallar gobe, wani kuma yana ajiye ta a gefen hannunsa na dama. To ina ne ya kamata a dinga ajiyewa malam? Tambaya ta na farko kenan.
Na'am.
Tambaya ta ta biyu kuma, akwai wani wanda ya aure. To ya yi auren da ya sabon aure ne. Ana lissafi dai an yi wata 5 kawai sai matan ta haihu. To bayan ta haihu kuma aka ci gaba da bincike. Da aka ci gaba da bincike bincike ya nisa sai aka samu shi wanda ya aure ta sai masa ciki. Ya ce nasa ne. To yanzu ana so a samu mafita ne, shi ne ake so a bamu aka aika tambayan kace ni tambayi ne tambaya a tashi lafiya.
To mun gode ƙwarai da gaske. Farko magana sutura yake.
Kafin mu amsa tambayar, kada wani mana mu na fahimta ba muna kore ka nemi addu'a a wajen wani ba. Dan wani tunda mun yi magana istikhara kai ya kamata kai, zai mana fahimtar da ba ita kenan ba. Amma ba muna cewa kada ka nemi addu'a a gun wani ba. Hasali ma ka yawaita neman addu'a a dukkan gurin mutanen da kake musu zaton alheri. Yawa, kaga mutum kana da ganin cewa mutum ne na gari kana masa zaton alheri, sai ya taya ka da addu'a. Wannan duka daidai ne, ba abin da aka hana a ciki. Amma dai istikhara ka jibinci kanka da kanka, wannan shine abin da ya kamata. Maganar sutura kuma dukkan su magana guda biyu sun zo. Amma mafi tabbata a hadisin manzo Allah shine ka sa sutura a gaban ka. An gane, fuqaha kuma suna cewa ka ajiye ta a hannunka na dama, ɓangaren ka na dama. Su kuma sun yi kiyasi ne akan hadisin shiga masallaci da takalmi wanda ka riko shi. Kada ka ajiye shi a nan, kada ka ajiye shi a nan, kada ka yi wane ne da sauransu. To sai suka yi istinbadin maganar cewa ka ajiye a hannunka na dama, amma sutura gabanka ake ajiyewa, kai tsaye gaba ake ajiyewa.
Kai tsaye gaba.
Wannan shine abin da ya fi abin nan. Sannan ba a son abubuwa masu zane, sannan kuma waɗanda za su ɗauki hankali, don buƙatar shine hankalin ka ya tattaru akan sallah. To sannan sai batun cewa an yi aure
Wata 5 an haihu.
wata 5 an haihu. Gaskiya wannan irin fatawa za ka samu rikici take da ita a inda suke zaune. Kuma yanzu ana son a ji mu me za mu faɗi sai rikicin ya ƙaru. Da haka ni shawarar da zan ba su, in dai har suna kusa, ya kamata a ɗauko baban yarinyar, a ɗauko mijin, a ɗauko su a zo sai mu yi magana mu ba su hukunci. Amma in ba su abu yanzu za ka samu rikici ne wanda ba ma son famsa irin waɗannan tambayoyin don suna da rikici. Za ka samu akwai abin da aka shirya na rikita-rikita, bari a jefo malam da koro a ji me zai faɗa.
Shi kenan
Shikenan malam da koro kuma yana faɗa, to sai a tafi ai ta yi. To yawa, to ni shawara ta shine gara a same ni ido da ido.
za a ce ai ga abin da malam ya ce.
Ba wai ba ni da abin da zan faɗa ba ne, ina da abubuwa da yawa da zan faɗa akan wannan, amma yanzu ba zan faɗa ba.
Ma'ana dai da uban yarinyar da ita yarinyar da mijin su zo su same ku.
Yawwa, yawwa, amma ba za a wakilta wani a rediyo ya zo ya tambaye ni cewa yanzu yana da matar, an zo an yi bincike. Kaga tukunna akwai buƙatar a san me makomar auren, me makomar ɗan, me makomar zaman su nan gaba. Duk ana son a san wannan, to ba zan faɗa ba. Sai dai a sami.
To Allah ya sa sun ji kuma sai su garzo su samu malam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da wa muke magana, me ya tambayar ki ga malam?
Ina magana da Aisha Sabon Soji Malamin mai, ina muku fatan alkhairi malam, abin da yake Allah ya saka masa da mafificin alkhairi, Allah ya ɗayyaba zuriyar.
To amin ya hayya ya qayyum. Amin ya hayya ya qayyum.
Amin, amin.
Allah ya yawaita mana irin su a doron ƙasa.
Amin, amin ya hayya ya qayyum.
Muna godiya.
Kwanaki na yi tambaya a game da sa iyakar da mijina yake ya kwanta da shi, na masa magana, na masa magana ya ji ya bari. Da maganar sallah idan na masa har ta kai mu da faɗa, yanzu sai shekaran jiya ma akan maganar sallah da na masa wallahi ya gudu da hannu ya kai min naushi. Shi ne nake ce maka ni gaskiya a irin wannan al'amari akan ibada ka ringa cin mutunci saboda irin haka maganar iyakar nan na miki magana ya ji ya bari. Kwanaki na shigo na yi tambaya, malam ya ce in je in haɗa da waliyarsa, waliyarsa sun ce babu ruwan. Idan zan iya haƙuri in iya haƙuri, in ba zan iya haƙuri ba shi ne nake tambayar malam yaya zan yi, wani gaskiya zan samu.
To ai,
Tambaya ta ta biyu kuma.
Akwai tambaya ta biyu.
to, mu je.
Muna jin ki.
Kaka ta ce ta bani gida ɗakuna biyu na laka, sakamakon tare da ita muka yi faɗi tashi muka samu gidan har aka yi komai. To ganin yanzu ta zauna ba ta da lafiya tsawon shekara 10 sai abin da na mata. Shi ne gidan da ta ɗauka ta bani ran da aka ce yau ta mutu na mallaki wannan gidan ko kuma dai. Ba ta da ɗa kuma, ba ta taɓa haihuwa ba sai dai ‘ya'yan ƴan uwa, akwai ‘ya'yan yayu akwai ‘ya'yan ƙanne. Shi ne suke ta faman zuba ido lalle lalle fato suna da gado a cikin abin da za ta mutu ta bari. Shi ne nake cewa to ake so an haɗa abin da alƙalai ko a'a na ci wannan hakkin da ta ɗauka ta bani ko kuma ban ci ba.
To mun gode, insha Allah za ki yi tambayar ki ga malam.
Kafin mu amsa tambayar, zan sake komawa kan wacce tambaya ta an yi aure an samu da ciki. Wato abin da yasa ba zan amsa ba, don wasu za su gani cewa to me yasa malam ba zai yi bayani ba kuma duk duniya ta ji. Akwai tambayar da in ka yi ta dangi ne kawai suke shiga cikin gaba. Yanzu kawai sai a ɗauki amsar a yi ta yi wa wasu mutane ba daɗi. Wannan shine abin da ba ma so. Ba ma son cewa a yi fatawar da za ta kawo rikici a cikin al'umma ko rabuwar kai ko wani abu mai kama da haka. Amma idan shawara ce za a yi, to ya kamata a yi magana, sai a zo a yi magana tasu ya su ya su ne. Amma yanzu akwai waɗanda sun san labarin kuma sun kashe kunne, za su ci gaba da aibanta mijin ko aibanta matar ko wani abu mai kama da haka. Kuma rikici za a haɗa. To shi yasa kawai muka ce ba za mu, kada wani ya ɗauka cewa kawai mun ƙi amsa wani haka kawai. Mu mun san irin waɗannan abubuwa yawa suna tada fitintunu iri daban-daban.
Gudun fitina ne
To still dai wannan mata abin da take tambaya, abin da na gaya mata ranar ɗin ya hannu. Ba dama mai mata hukunci cewa ga abin da take so shi za mu faɗa. To, waliyi da yake cewa ba ruwansa, ya sani bai sauke amanarsa. Sani kuma Allah zai tambaye shi akan wannan walittakar da ya bashi. Don haka wajibi ne a bi bayan wannan mata. Wajibi ne waliyin miji da waliyin mata lalle ne su yi zama, yana cutar da ita. Ya za a ce masa ya sallah amma ya ɗaga hannu zai naushe ta? Bai da aiki kuma sai jin kiɗa. Kuma wannan matar ta kawo ƙara, kai waliyi ka ce ba ruwan, Allah zai hukunta ka. Wannan shine gaskiyar magana. Wallahi Allah amana ya baka, dole ne ka bi bayanta, ka yi bincike, in tana da gaskiya ka mata gaskiya, in ba ta da gaskiya ka gaya mata inda ba gaskiya. Amma ba za a bar ta kawai ta wahala a haka ba. Wannan ba daidai ba ne. To a gurguje tambayar ta ta biyu kuma cewa kakarta ta mata kyauta. Ba ni da tabbacin kakarta ta mata kyauta don ba takarda a rubuce da sa hannu da komai wadda zan iya cewa eh haka ne. Amma idan ya tabbata cewa ta mata kyauta da sa hannu da takarda da komai,
da shaidu.
da shaidu da komai an mata kyauta, to wannan mallakar ta ce. Don tun tana da rai ta kyautar, ba wai ba ta da rai ba, kuma tun tana da lafiya ta yi kyautar, ba wai ba ta da lafiya ba. Kuma dama kyautar da ake ganin kamar ba za ta karɓu ba, ita ce kyautar da aka yi ta ba lafiya. Sai a ce an yi kamar ba kamar mutum ba da lafiya bai kamata ya sake matar shi ba shi ma.
Ko saboda za a yi tsammani ya sake ta don in ya mutu kar ta ci gado. In ita ma ba ta da lafiya ta yi kyaututtukan, akwai shubuha a ciki. Amma lafiyar ta kalau ba wani abu, ta ɗauki wannan abun ta yi kyauta kuma da shaidu da komai, to wannan kyautar ta yi. In kaga kyautar ba ta yi ba, sai in wadda aka ba mu yaƙi karɓa. Wannan shine kawai.
To dole kuma da wannan tambaya za mu naɗe tabarmar shirin. Akan wakallahu muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai lada bisa mizani.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
A madadin hukumar gudanarwa ta wannan gidan rediyo na Progress ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, suna na Abdulkadir Ali Shehu da na gabatar a madadin shi Abubakar Haya. Nake cewa subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jama'a, assalamu alaikum.